Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke tattauna da kamfanoni, ɗaiɗaikun mutane, har ma da ƙungiyoyi. Sunana Aliyu Saidu Badiko, ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon dai shirin Himma Ba Ta Garago ya tattauna da Alhaji Ibrahim Umar, shugaban 'yan gwangwan na Millennium City, wanda kuma yake wakiltar Ɗan Bushiya Zone 7, kuma Algon Chairman na 'yan gwangwan na jihar Kaduna. Tawada Hausa TV ta tambaye Alhaji Ibrahim shin kowane irin nasarori wannan ƙungiya take samu da kuma irin ci gaba da take kawo wa al'umma? Sai ya kaɗa baki ya ce.
Sunana Ibrahim Umar, chairman na Malona City Dan Bushiya Zone 7, kuma Algon chairman na ƙungiyar 'yan gwangwan na Kaduna State na Sodim. To, nasara da wannan ƙungiyar 'yan gwangwan ta kawo ba ma a Kaduna ba, a Najeriya gaba ɗaya. A kodayaushe muna faɗi cewa idan kana neman sana'an da ta rufa ma al'umma asiri, wanda ta kawo wa mutane abin yi, tsakanin da Allah a yanzu babu sama da gwangwan, saboda shi sana'a ne wanda daidai gwargwado in dai ka shige ta da zuciya ɗaya don ka kare mutuncin kanka, to duk yadda za ka ci ka sha ka taimaki wasu ma, in Allah da Allah zai taimake ka kai, in dai ba son zuciya ka sa ciki ba. To babu wani sana'a wanda yanzu za ka shige shi ka ɗan samu rufin asiri a cikin shi fiye da wannan sana'an na gwangwan, saboda wannan ya ɗauke ma gwamnati yawan wahalhalu da ƙorafe-ƙorafe. Na al'umma da suke cutar da mutane ta wurare daban-daban. Kaga gwamnati da in ka lura za ga an yi zamani na 'yan sara suka da 'yan sulhu da 'yan ba sulhu da wa'inda suke yawan mu'amala na mai black market da sauransu, wanda shi ne da aikin matashi daga wasu daga cikin matasa kenan wanda suke kaman da sauransu, wani na barazanar rayuwar wani, wani na jin haushin wani, wani dan gefe kaza ne da group ɗinsu, wani ma yana gefe kaza da group ɗinsu, kowanne na so ya yaƙi wannan, wannan na so ya yaƙi wannan, saboda babu abin yi.
Alhaji Ibrahim Umar, shugaban 'yan gwangwan na Millennium City, ya ce mana wannan sana'a fa tana samar da ci gaba da fuskoki da dama. Inda ya ce ko yanzu ledar shara da ka sani na fiye wata, idan aka hurgar tana da amfanin da take yi, saɓanin a baya inda yake zama bola ko kuma shara.
Cikin rufin asirin Allah da Allah ya kawo wannan sana'a na jari bola yanzu, wanda kake gani lungu da saƙo, duk wani abu da ledan fiye wata in ka sha ka jefar, za ga ana jira ne a ɗauka saboda a je a sarrafa ta a saida. Wanda ya ɗauka zai ci abinci, wanda za a saida masu za su ci, za a sarrafa ta mai ita kuma wani sabon abu, shi ma kuma a zo ƙasar ta gaba da amfana da wannan. To kaga wannan ba ƙaramin arziki ba ne a ƙasa da sauransu, ba ma wai a jiha ko local government ba, a'a, gaba ɗaya a ƙasa ba wani rufin asiri, sana'a mai rufin asiri da ta wuce wannan sana'an na mai albarka na jari bola. Duk da dai kasancewar akwai gurɓatattu waɗanda su suna shigowa har abinan kasuwanci ne don su ɓata, ba don su ɗauki a matsayin sana'a ba. Amma mu a matsayin mu wanda muka ɗauki sana'a, tsakanin da Allah wannan shine matsayin mu akan wannan sana'a.
Alhaji Ibrahim Umar ya kuma ce ya zama wajibi iyaye su dinga kula da tarbiyyar 'ya'yansu, domin kuwa tarbiyyar 'ya'ya Allah ne ya ɗaura musu, kuma za su tsaya a gaban Ubangiji domin shaidawa Allah nauyin da ya ɗaura musu a wuyansu. Kazalika ya ƙara da cewa ita fa tarbiyya daga gida ake farawa.
Tarbiyya daga gida ake farawa. Idan ka ba yaranka tarbiyya, in ka kana tarbiyya ka ba yaranka tarbiyya, dole su tashi tarbiyya. Amma idan kai baka zama mai ba da tarbiyya ba, to dole ka zo ka zama mai suka ko kuma mai surutu.
Abin da muka sani, haƙin da yana ta a wuyanka na 'ya'yanka yana kanka ne. Duk wani ɗawainiyansu da nauyinsu kai za ka ɗauka. Idan haka watsar da wannan ka bar ma al'umma duniya ta ɗauka, to tsakanin da Allah wannan kanshi abin tambaya ne a kan karan tashar kiyama, tunda kiwon da aka baka ka kasa riƙewa kenan. Idan har ka bar shi, shi zai je ci da kanshi, ya shiga ya fita, baka ba shi tarbiyya ba, baka nuna mai mai kyau ba, baka nuna mai abu mara kyau ba, to kaga wani ya rage naka. Ba abu ne wanda zaka zo ka kulla wani sana'a wanda kuma take rufin asiri akan miliyoyin al'umma, ka ce wai zaka zage ta ko ka kushe ta saboda kai kana ganin a tsarin ka ba a maka daidai ba. Wannan muna kira ga mutane irin wannan masu irin wannan tunani a daina, don wannan ba daidai ba ne. Sakamakon
Shugaban na 'yan gwangwan yankin Zone 7 ya ce a hali yanzu babu wata sana'a da take rungumar ɗimbin matasa da al'umma baki ɗaya kamar sana'an gwangwan.
An sani an yi fama da matsaloli na rayuwa da matsaloli na yanayi da lalurai na rashin lafiya da rashin sana'a da ake fama da shi. In aikin gwamnati kake, ta wani ɓangaren ka samu matsala, ya kasance babu aikin yanzu. Idan kai ɗan kasuwa ne, wani juyin ya zo an rushe maka inda kake mu'amalan kasuwancin, babu wannan sana'a. Babu wata sana'a da ta rungumi mutane, ta ba su mafita, ta ba su matsugunni, ta ba su yadda za su irin wannan sana'a namu na jali bola na ƙungiyar 'yan gwangwani. To saboda haka wannan bai hana a ci a samu wasu waɗanda ba kishin abin suke ba. To kuma wannan ba zai sa ka mutane kuɗin goro ka ce kowa da kowa kaza ba ne. Saboda abin da za ka kalla a yanzu, inda za ka yi adalci, ai ka san akwai masu ƙwatan waya, sannan ka san akwai barayi 'yan kidnapping, ga sanan 'yan bindiga, akwai 'yan fashi da makami, akwai waɗanda suke ƙwacen abubuwa da dama na mutane, wanda duk waɗannan abu ne wanda ya kamata a juya gare su, a ce ya za a yi su gyara ko kuma su canza su daina wannan abubuwa da sauransu, ko kuma a musu fatan shari'a amma shirya ne, in ba masu shirya ba ne a musu fatan Allah ya mana maganin su. Su irin wa'annan su ne ƙalubale da yake kan al'umma, ba wai wani ke sana'a ba. A kodayaushe mutum yana sana'an shi, shi san sirrin sana'an shi, shi san yanayin yanda yake kaiwa da kawo sana'an shi. Idan baka zo ka tattauna da shi ba akan tsarin da yake tafi da sana'an nashi, ba za ka yanke mai hukunci ba. Ba adalci ba ne wannan. Saboda haka muna roƙon adalci ga al'umma. Idan an ga wani abu da muka yi ba daidai ba, a dinga tattauna da mu, ana jin ga menene ƙudurin mu akan kazan nan. Idan har aka tattauna da mu aka ji mun goyi bayan a je a taɓa kayan wani ko kuma a cuci wani, to kaga wannan sai a iya mana kuɗin goron. Amma in mun iya kare kanmu akan wannan na muna iya ƙoƙarin mu, to kaga kuma sai a mana uzuri. Sannan mu kanmu kuma duk masu ƙoƙarin ɓata sana'an ko kuma marasa tarbiyya a cikin sana'an nan, muna iya ƙoƙarin mu raba kanmu da su, kuma muna iya ƙoƙarin mu don mu magance wannan matsalolin da take damun al'umma, wanda zai zama ta sanadiyan wannan kasuwancin namu aka laɓe a baya ana yin wannan. Ba don komai ba, saboda mu zauna lafiya, saboda mu guje ma muguwar addu'a da al'umma za su yi ma mutane akan wannan sana'a. Zai zama kai da ma kana iya ƙoƙarin ka, ba za ka zama daidai da wanda shi yana yunƙuri ba ne kawai don cin mutuncin sana'a. Saboda mu a matsayin mu na wanda muka ɗauki ta sana'a, ba wata sana'a da muka sani fiye da wannan sama da shekara 30.
Alhaji Ibrahim Umar ya ce babu wata sana'a, muddin aka ce ma kasuwanci ce ko wata sana'a da ake yi domin dogaro da kai, to wajibi ne wannan sana'a tana da ƙalubale, kamar yadda yake cewa.
Banda wata sana'a da ta wuce wannan na jari bolan. Kuma kaga gani duk wani irin riga kaga na sa, wala ita ne. In aure ne, ita ne. In suna na ma yaro na, ita ne. In wani aiki na al'umma aka yi cikin rufin asirin da Allah ya yi da buɗe da kuma cikin wannan sana'an ne. Ka ko ga ai Allah ya albarkaci sana'an kenan. Da abin da babu albarka ba za a iya wannan abubuwan da sauransu ba. To da wannan muke ƙara jaddada ma al'umma cewa a yi ma mutane adalci akan sana'a. Kuma ni na sha faɗin wannan magana a wannan kafa mai albarka: dukkan mutumin da yake kowace harka, kowane kasuwanci a duniya, ko a Madina kake ko a Maka, Akwai ƙalubale a wannan abun din, kuma za a iya samun matsala, sai dai in an samu tsabtatattun mutane wanda za su gyara wannan abun. To kaga kuma wa'incan lalatattun ba za su sa a ma mutane kuɗin gora ba. Dole in za ka yi adalci, za ka ci wannan sana'an akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Sannan kuma ya yaba wa mai girma gwamnan jihar Kaduna, wato Sanata Malam Uba Sani, kan irin namijin ƙoƙarin da yake yi don ganin cewa al'ummar Millennium City sun samu hanyoyi da suka haɗa garuruwa da dama duk dai a wannan yanki, inda ya ce abin da gwamna Uba Sani yake yi abin a yaba ne.
To abin da za mu ce ma gwamnatin jihar Kaduna, tsakanin da Allah, kamar yadda ne bayani ne a yanzu, a shugabanni akwai mutanen kirki, akwai kuma waɗanda suke ɓata tafiya wanda su ba mutanen kirki ba ne. Wallahi kyakkyawan zaton da muke ma wannan gwamnati na Sanata Malam Uba Sani, wanda shine kuma gwamnan jihar Kaduna, tsakan da Allah muna mai fatan alkhairi, kuma lalle lalle mutumin kirki ne, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai imani, mutum ne wanda talaka ne a gaban shi, mutum ne wanda ya san muhimmancin al'umma, musamman wanda suke ƙauyaku, wanda muna daga cikin wanda ya kamata a ce mun samu wani rana mu zo musamman mu samu fili don mu bayyana abin arziki da wannan gwamna mai albarka ya mana, saboda ya sa mana da aikin hanya a nan Millennium City KKB, wanda hanyar ta faru daga Ɗan Bushiya, KKA, KKB, dokan mai abin, keken makera, dokan mai jama'a, Dan Hono 1, Dan Hono 2, Sabon Gera ko. To wannan hanya da ya samo, tsakanin da Allah, kuma a wurare daban-daban ya yi irin wannan, kamar irin hanyar na iya, kamar irin ma garin da gwamnati ma bata cika shiga ba, amma wannan bawan Allah ya shiga, kamar irin su Burku da sauransu. Mun samu labarin da abubuwan arziki da yake duk muna bibiya, muna kallo, wanda kuma dukka a faɗin jihar nan aikin da ake kenan. A Zaria akwai inda ya samu su da al'amarin da ya shafi asibiti, wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne, wanda yadda aka ce akwai asibiti sannan akwai hanyoyi ga kuma tsaro, to insha Allah za a samu sauƙi sauƙi ga al'umma, za su samu sauƙin gudanar da rayuwa a yadda ake cikin wannan tsadar rayuwa. To gaskiya wannan gwamnatin tana ƙoƙari, ko muna yaba mata, kuma ba za mu gushe ba muna mata addu'a na fata alkhairi. Allah ya yawaita mana irin su a ƙasa gaba ɗaya, dan in muka samu wannan a jiha a matsayin ƙasar da muke fatan alheri, kuma sai mu ma ƙasar fatan ta samu irin wannan jagoranci na gari mai albarka. Muna godiya na musamman ga wannan gwamna mai adalci da kuma makarraban shi wanda suke ba shawara akan yadda za a tafi da wannan al'amuran. Da an ce ba a mugun sarki sai mugun faɗi. To da wannan muke ƙara da godiya ga wannan gwamnati, muke kuma ƙara tabbatar da cewa wannan gwamnati na talaka ne, kuma mun tabbatar tana tare da talakawa 100%, kuma mun tabbatar buƙatun talaka shine a gabanta. Muke kuma ƙara roƙo cewa wannan sana'a namu da gwangwan lalle ta shigo cikin wannan al'amari, ta ba da gudunmuwa, saboda a ƙara rage ma, a ƙara samun ma matasa da aikin yi, wanda mun tabbatar wannan shine aikin gwamna. Wanda abin da ya mun daɗi daga cikin maganganun gwamna lokacin da ya zo ya ƙaddamar da hanya, cewa yayi wannan aiki da za a yi na culvert, da za a yi na ɓangaren hanyar ruwa, da za a yi na wannan titi da za a mana mai albarka, to lalle mutanen unguwa za a ba ma matasa su samu aikin yi. Kaga wannan ƙarshen kishi da talaka kenan, ba wasu harkan gwangwan ba, kowane yadda za a yi dai gwamnati ta samu al'umma sauƙi. Duka wannan wani abu ne wanda ya kamata, kuma abu ne wanda duk mai kishin wannan tana kishin al'umma gaba ɗaya. To kuma mu mun shigo da wannan sana'an gwangwan ne a ciki don ita ma ta ci albarkacin wannan gwamnatin mai adalci wanda take yi don al'umma. Allah kuma ya sa kar ta gajiya akan wannan.
A ƙarshe kuma ya yi kira ga mambobinsu a ko'ina suke a faɗin ƙasar nan da su kasance masu gaskiya a kodayaushe, kuma su rungumi wannan sana'a ba tare da kama hannun yaro ba.
To alhamdulillahi, kira za mu da kuma ba da umarni akan membobinmu wanda suke kasuwanci na son zuciya, wanda su suke bata mana suna. Kamar yadda na faɗi ne, wasu suna haurowa ta katanga ne dama, wasu ma ba su rijista ba da ƙungiyan, suna yi a ɓoye ne, wanda mu kanmu sanin su yana da muhimmanci a wurinmu saboda mu maganin su, saboda wannan ƙungiya na mai albarka tana da dokoki, tana da tsare-tsare kamar haka.
Na farko, in kana son ka fara wannan sana'an a tsarinmu na ƙungiya, wanda ke bin ƙungiya, wanda kuma ke tare da ƙungiya ya san wannan doka. A ƙarƙashin jagorancin shugabanmu na ƙungiyar 'yan gwangwan na Kaduna State, Alhaji Lawan M Ya'u, chairman na Kaduna State na ƙungiyar 'yan gwangwan, da kuma mataimakin shi Alhaji Shehu Ali Fatangi, da kuma shugaban task force na tsaro na ƙungiyar, Alhaji Yakubu Adamu Nefa, wanda dukka da kuma ni a matsayin algon chairman na wannan ƙungiya, dukka mun yi wannan tsari kuma muna kan wannan doka ne. Kuma duk wanda bai biyo wannan dokan ba, gaba ɗaya mu a wurin ba ɗan gwangwani ba ne, ba ɗan jari bola ba ne, ɗan iska ne kawai, mai ɓata sana'a ne. Saboda haka ga doka kamar haka. Na farko, idan mutum za mu yi rijista, sai ya kasance ya kai shekara 20, sannan za mu yi rijista da cikakken memba. Sannan na biyu, kafin mai rijistan nan, sai ya zo da ɗan uwan shi wanda ake kira next of kin, kamar wani ɗan uwa ko yaya ko ƙani ko ƙanin baba ko wani abu nan wanda dai zai gaje shi da sauransu, wanda zai zama guarantor nashi, wanda zai tsaya mai kafin mai wannan rijista. Sannan uku, muna dokoki kamar haka: ba za ka buɗe shagon sana'a ba na ƙungiyar 'yan gwangwan wanda yake kan doka da oda na wannan ƙungiya sai ƙarfe 8 na safe, ido na ganin ido za ka buɗe. Sannan kuma kana tashi daga wannan sana'ar ne ƙarfe 6 na yamma. Sannan ban yadda yaro in sa uniform na makaranta ya zo inda ake wannan sana'an ba, sai dai in ya je makarantar ya dawo, ya je cire uniform ɗin shi a gida, ya zo zai yi wannan neman abinci, to wannan muna iya ba shi dama. Amma mu yadda ka ga yaro da uniform ya zo yana wannan sana'a ba da sauransu. Na uku, na biyar, muna da ƙa'ida na siyan kaya. Idan yaro ne wanda zai tsinci tsinci, kamar ne bayani, kamar gora na ruwa, kamar abin da shafi roban yogurt ko abinan ko kwankwalaci ko gwangwanaye na madara, duk irin wannan akwai matakan yaran da ake siyan irin wannan abubuwa a wurin su. Duk yaron da ya kasance bai kai shekara 15 ba, to su ne duk irin wannan abubuwan da ake siya a hannunsu kenan, kamar gora na ruwa, irin gwangwanin madara, irin langa-langa, a bisa tsarin ƙungiya kenan. Irin abin da zai zama condemn ne, bai da wani amfani, wanda ko kai za ga bola ne a gidanka ma idan aka tsinci irin su ledan fiye da sauransu. Amma dukka siyan kaya a wannan yaran kuma yana daga cikin dokanmu. Idan yaro ya kawo kusa kwara uku kawai, bai halatta ɗan ƙungiyarmu wanda ya da dokokin ƙungiyarmu ya siya ba. Kusa kwara uku, saboda ba za a zubar da su ba. Wannan ya nuna alaman ya ɗauko su ne ko kuma na gidansu ne ya ɗauko, to ba za a siya ba. Ƙungiya ta hukunta shi akan wannan. Sannan wanda yake babba, akwai dokoki kamar haka: mun hana siyan kayan lerwe, wanda yana nan a cikin tsarin a kundinmu, a constitution namu. Ba siyan kayan lerwe, ba siyan kayan makaranta da firamare da abin da kayan makarantar boko kai da na islamiyya, ba maganin siyan kayan su da kayan water board na ruwa kenan. Dan wannan duk abubuwan ne al'umma wanda gwamnati ta yi dan al'umma ne, ba za mu siya ba sai ta halattaccen hanya. Me halattaccen hanya? Ya zama makarantar ya zama cewa ana gyare-gyare ne, za a canza wasu abubuwa, sai masu iko da kayan su ce za su da wannan, shine za mu siya kai tsaye. Sannan ba za mu sai kayan leroye ba, ba siyan kayan leroye, saboda wannan kayan ne na gwamnati. Wannan yana cikin dokokinmu masu zafi wanda ba ma siyan wannan. Sannan ba za a siya wayan wuta na wayarin ko kuma waya na service waya na wuta ba, ko amo kebur na waya ko kayan transformer. Duk wannan membobinmu halattattu wanda suka ansa kansu membobi ba sa siya. To kaga mutane da suke kare mutuncin al'umma da na gwamnati, kaga bai kamata a musu kyakkyawan zato ba, a musu mummunan zato ba, kai a mummunan musu zato a ce suna ɓata tarbiyya ba. Mu asalin sana'ar namu an gina ta akan tarbiyya ne. Duk wani wanda zai je faɗi wani magana na son zuciya, in dai bai bincika ba ko kuma ya tattauna da mu, to mu ya shiga haƙƙin mu, kuma muna fatan Allah ya yafe mai, Allah ya sa ya gane.